Alhamdulillah jama'a, wai kuna labarin cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kashe sojojin mamaya a cikin daren nan guda 15,000? Ta yaya Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kashe wannan sojojin, kuma ya aka yi ta samu bayanan sirrinsu? Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri akan wani ƙauye da ƙasar mamaya ta je ta tara sojojinta har guda 15,000 a wata mafaka wacce ba barike ba kuma ba wata ma'aikata ta sojoji ba. Dan Jamhuriyar Musulunci duk wasu manya-manyan barike da ƙananan barike a yanzu haka babu shi. Dai in dai a cikin ƙasar mamaya suke, babu shi. To nan fa ƙasar mamaya ta je ta dinga ware sojojinta tana kai ƙauyuka, wasu guraren kuma cikin gari, da kayan yaƙi da zuman ba da kuma ɓoye wasu sauran kayakin kayan yaƙi. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri inda ta yi lugudan wuta a wannan ƙauyen ga baki ɗaya, sojojin nan babu wanda ya fita, kuma ƙauyen nan ta tayar da shi ga baki ɗaya. Yau ɗin nan ta tayar da ƙauyen ga baki ɗaya, babu wanda ya fita a wannan ƙauyen. Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirrin ne a cikin daren, kuma a cikin daren ta kai wannan ƙauyen hari, wanda ba ma sojojin ba, har ma waɗanda suke cikin wannan ƙauyen babu su, duk da dai dama ana zargin cewa sun yi gudun hijira sun bar ƙauyen babu kowa, shine aka kawo sojojin da zummar wajen mafaka ko da jiran ko ta kwana. Nan take Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan ta babbaka ƙauyen gabaki ɗaya, ana tunanin babu wanda ya tsira, ko kuma ce babu wani gini da yake tsayayye a wannan ƙauyen. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta ƙara samun bayanan sirri inda aka je aka ɓoye sojojin American a wani bare, ko kuma ce a wata mafaka, inda Jamhuriyar Musulunci ta yi lugudan wuta a wannan bare ɗin inda sojojin American suke. Inda ana tunanin cewa babu wani soja ɗaya da ya fita a wannan wajen a cikin daren nan. Wato Jamhuriyar Musulunci cikin daren nan fa bi take yi, ba a san wanda suke bi take yi tana musu ɗauki ɗaɗɗaya. Idan nace tana nufin tana musu ɗauki ɗaɗɗaya, inda ba sa tunanin cewa a Jamhuriyar Musulunci za ta san an ɓoye sojoji, to yau ɗin nan shi ta yi a ƙasar mamaya, kuma yanzu gashi nan tana bi tana kai manya-manyan har-har inda ake jibge sojojin American, ko kuma in ce ake ɓoye su. Inda mafi akasarin inda ake ɓoye su yanzu ba wasu barike bane inda yake mallakin sojojin Amerika, wasu gurare ne daban wanda ba wanda zai san da cewa akwai mafaka a gurin ko kuma an ɓoye wasu sojoji yanda ake ƙoƙarin tara su. To fa cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci ta yi aikin da ina tunanin cewa ba wai aikin da ta yi, aiki ta yi ne inda ta dinga bi tana kai manya-manyan hare-hare inda ake jibge sojojin ƙasar America a sirri ba tare da kuma kowa ya sani ba. Amma cikin daren nan yau ta rikitar da su, kuma ta dinga kai hari daban-daban, wanda ta kai hari a gurare daban-daban wanda har yanzu ba su fito sun tabbatar da cewa ga iyakar sojojin da aka kashe ba, ko kuma ga iya ɓannar da aka yi ba, kuma ci gaba take da kaiwa babu zato ba tsammani, sai dai kawai su dinga jin saukar missile missile, wanda waje ne na sirri, ba wanda ya san an kai sojoji wannan gurin, ba wanda ya san ana jibge sojoji a wannan gurin, babu wanda ya san sai ya su ya su. Amma cikin daren yau haka ta dinga bi lungu sako tana zakular gurare daban-daban, kama daga ƙasar mamaya har wasu gurare daban-daban daga cikin yankin ƙasashen Middle East kenan, wanda ta yi musu ɓanna sosai a cikin daren nan. Waya ina za su tara sojojin nan ne? A ina kuma za a umarce su su tafi ne? Inda za a tara sojojin nan muke so mu ji an kira. To gashi ba a kira din ba ma, ana yi a ɓoye a sirri din, amma cikin daren nan gashi tana bi tana musu ɗauki da ɗaya. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah.
Watakan a yunkurin kutsawa cikin ƙasan Iran da ƙarfi domin a je a kawar da gwamnatin ƙasan Iran, a yi amfani da ƙarfin soja domin a je a buɗe Strait of Hormuz da ƙarfi da yaji. Watakan a wannan yunkurin da sojin ƙasar America suke yunkurin yi a yanzu haka, wanda suna nan an tattara su a Middle East. Yanzu haka dai Benjamin Netanyahu, watan Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya fito ya sanar da shugaban ƙasar America cewa fa sojojin ƙasansa, watan sojojin ƙasar Isra'ila kenan, ba za su yi joining ɗin sojojin ƙasar America wurin kutsawa cikin ƙasar Iran da ƙarfi ta ƙasa ba domin a je a buɗe Strait of Hormuz ko domin a ƙwace gwamnatin ƙasar Iran a hannunsu. Ya ce shi sojojinsa ba su shirin mutuwa ba, bai yi shirin kashe sojojin ƙasansa ba, don haka ya san halin ƙasan Iran, don haka ba zai iya tura sojojin ƙasansa su shiga ta ƙasa da ƙarfi cikin ƙasan Iran ba. Ya san wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, don haka shi gaskiya ba zai iya tura sojojin ƙasansa su kutsa cikin ƙasan Iran da ƙarfi ba. Ashe kuna jin tsoron ƙasan Iran, ban sani ba haka. Ai ban san tsoron ƙasan Iran ya kai haka a cikin zuciyanku ba. Ashe kun san wace ce Iran ɗin. Inda ya tabbatar da cewa fa banda su a cikin wannan abin, sai dai sojin ƙasar America su kaɗai su ja wannan operation ɗin. Wanda daga baya shugaban ƙasar America ya fitar da sanarwa cewa fa ya ce akwai yiwuwan cewa ma zai ma ƙyale wannan yaƙin, zai kawo ƙarshen yaƙin nan da shi da ƙasar Iran, kawai zai ƙyale ƙasashen Larabawa da.
Da sauran ƙasashe wanda suke bi, wanda suke amfani da wannan hanyar wurin Strait of Hormuz ɗin nan, zai bar su su je su buɗe wannan hanyar da kansu, shi babu ruwansa, kawai zai ja gefe ya ƙyale su. Don haka zai kawo ƙarshen wannan yaƙin. A tunaninsa kenan da yake magana kenan. Ba mu san me ya canza masa ra'ayi ba, wanda kira daga hukumance hukumance daga gwamnati, daga cikin sauran 'yan majalisu na cikin ƙasansa da al'umman ƙasansa, matsin nan ba ya ma shugaban ƙasar Amerika yawa akan cewa fa kai ya kuskure ya tura sojojin ƙasar Amerika cikin Iran, ya ce su tura su shiga ta ƙasa, sakamakon ba ƙaramin kashe su za a yi ba, wanda shi karan kanshi ya sani cewa shiga cikin ƙasan Iran ɗin nan, Iran za su yi fata-fata da su, ko ba lalle ba ne a samu nasara ma wurin shiga wannan wurin, saboda Iran duk wani shiri na yaƙi Iran ta gama yi, kuma Iran ta sama ma an kasa da ita, balle ta ƙasa. Yaƙin ƙasa ya fi ta sama haɗari, ya fi wahala yaƙin ƙasa, sakamakon duk yawan sojojin da su shiga wurin fafata za a yi. Ba ku san wani shiri Iran ta yi a boda boda ɗin ƙasar ta taya ta shirya yadda za ku shigo mata ƙasa, ku ce za ku kutsa cikin ƙasar mutane haka nan kai tsaye, za a kashe sojoji sosai a wurin nan. Don haka wannan kiraye kira da ake dinga ma sojin ƙasar America, aka dinga ma shugaban ƙasar America cewa kai wannan abun, kuma ga Benjamin Netanyahu ya riga ya zama sojin sa ya ce ba za su kutsa ba. Ashe Iran ba Gaza ba ne, da Gaza ne ita ne ake kutsawa da ƙarfi da yaji, ko a ce za a kutsa cikin Lebanon, ko a ce za a kutsa cikin Syria, ko a ce za a kutsa yankin West Bank. Amma da yake Iran ne, kura ma ta san gidan mai babban sanda. Nan gurin an ce ba za a kutsa saboda ba a yi shirin asaran sojoji ba. Watakan wannan baturen American citizen ɗin nan, watan Alex Babir, ya fito ya mai da martani a social media ga wa'anda suke ikirarin cewa a kama shi, a kama shi, wanda suke threatening din a kama shi, a kama shi. Ya maida musu martani, ya gaya musu cewa baya jin tsoro fa, baya jin tsoro, duk abin da zai faru ya faru, amma su sani cewa fa Donald Trump yana sane da cewa yana Najeriya, kuma duka 'yan ƙasar America sun san cewa yana Najeriya. To don haka duk abin da ya faru da shi fa dole za a biyo baya, saboda an san yana Najeriya. Don haka baya tsoron a taɓa shi ko a ce za a kama shi ko a yi masa wani abu. Wannan shine abin da na tabbatar muku da cewa kun ga wannan gayan, kun ga wannan baturan, kun ga wancan reverend ɗin can, wancan pastor mai ikirarin cewa genocide, genocide, wannan baƙin mai furfuran na akai. Na rantse muku da Allah, kun ga mutanen guda biyu sun fi ƙarfin a taɓa su a Najeriya a wannan lokacin. Sai dai a jira wani lokacin, amma dai a wannan lokacin sun fi ƙarfin a taɓa su, sakamakon mutanen da ke bayan su, Turawa suna bayan su, shugaban ƙasar Amerika na bayan su. To don haka ba wanda ya isa ya taɓa su a wannan lokacin. Shi yasa suka samu bakin da suke yin abin da suka ga dama a wannan lokacin, su zaga wanda suka ga dama, su tsine ma addinin Musulunci, su zaga Musulmai, su haddasa rigima, saboda sun samu goyon baya tun daga ƙasar Amerika. Dama abin da suka nema kenan kuma sun samu. So yanzu dai kun ga martanin da wannan baturen ya ba da. Ita kanta gwamnatin Najeriya ta san wanda ta iya kama, ta san wanda ba ta iya kama ba, ta san me take sarai, tana kallon komai. Don haka wa'annan mutanen kama su ba zai yi a wannan lokacin ba. Da za su kamu, da tuntuni DSS ta kama su, da tuntuni DSS ta kama su, sun san me suke yi. Amma saboda America tana bayan sa a wannan lokuta din, da haka taba su ba zai yi ba. Ana taba su, bala'in da zai biyo baya sai ya fi wannan, saboda dama yanzu din American neman riƙe Najeriya take ta wani hanya wanda bata samu damar riƙe Najeriya ba a wannan lokuta din. To neman sanadi take yi. Wani abu na faruwa da mutanen nan guda biyu, to tabbas kamar ta samu sanadin da take nema ta riƙe Najeriya kenan, wanda kuma Allah ba zai bata dama ba. Ku ci gaba da mana addu'a, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.